بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne wanda ya daidai da daren 14 ga watan Rabi'in Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 8 ga watan April shekara ta 2009. Wannan shine kasad na shida daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Huqbatun min at-Tarikh ta Sheikh Muhammad Uthman ibn Muhammad al-Khamis. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan jama'a ba su manta ba, muna ƙarƙashin inda ya sa wa al-maqsadul awwal, kaifa naqra'u tarikh. Wato manufa ta farko daga cikin manufofin wannan littafi da zai karantar da kai ita ce yaya za mu karanta tarihi, yaya ya kamata mu bincike game da tarihi. Malam ya kawo jimillar abin da yake nufi da cewa ai ba wani abu ba ne sai dai za mu karanci tarihi ne kamar yadda muke karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunda hadisai muna hujja da su cewa kaza ya halatta ai, kaza sunna ne, kaza makaruhi ne, kaza ba daidai ba ne, saboda hadisi kaza ya ce kaza. Kenan sai mun tabbatar da ingancin hadisin domin muna gina hukunci akai. Haka tunda dai tarihin nan muna son mu gina hukunci da rayuwa a kai ne, sai mun tabbatar da ainihin ingancin nashi. To sai dai idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a jiya nake ishara zuwa ga wata magana da nake cewa kasantuwar yadda na tsaya na darasci littafin, sai na ga akwai wasu wurare da ya kamata ya samu wasu gaɓoɓi. Misali, a daidai gaɓar da mun fara karatun ta jiya lokaci ya ƙure, inda yake cewa walakin na tarih yakhtalif. Daidai wannan wurin sai na ga dacewar fitar da wani kan darasi mai suna su'ubatul bahth fi tarihi ala hadith, wato wahalar binciken tarihi ta fi wahalar binciken hadisi. Saboda in ba ku manta ba, a jiya yake gaya mana cewa shi hadisi dama yana da isnadi. Idan har hadisi ya zo bai da isnadi, a wurin malaman hadisi kawai ya hutashe su, sai su ce batilun la asla lahu, sun gama. To amma tarihi yakan zo babu isnadi, ko kuma ga isnadi, mazajen da suka zo a cikin isnadin ba a san wanda ya tarihinsu ba. To yanzu ya za a hukunta irin wannan maganar? Shine sai malam aje bayyana mana cewa to wannan al'amarin babu wata matsala a kai. A ƙarƙashin haka yau za mu tashi a idda ya ce wa qad yaqulu qa'ilun sayadhi'u alaina kathirun min at-tarikh bi hadhihi at-tariqa. Wannan hanyar da kuka faɗi cewa idan babu isnadi, wato babu bayani akan mazajen da suka ruwaito tarihi, to za a ƙi karɓan tarihi kenan. To a ƙarƙashin haka wani zai iya cewa to ai tarihi mai yawa zai tarwatse, za a yi asarar tarihi da yawa kenan, tunda wannan ka'idar da kuka kawo cewa ba za a karɓi tarihi ba sai da isnadi, to kuma akwai matsaloli da yawa da suka zo a cikin tarihi wanda ba su da isnadi. Kenan yanzu kuna nufin duk wannan matsaloli da suka zo ba tare da isnadi ba a watsar da su, ba za a yi amfani da su ba? Malam ya ce fanaruddu qa'ilina, sai mu ba da ansa muna masu cewa lan yadhi al-kathiru kama ta tasawwar. Da yawa ɗin nan kamar yadda kake tunani to ba zai bace ba. Wannan tarihin nan mai yawa da kake cewa zai bata, za a yi asarar shi saboda ba isnadi, ba zai bace ba. Fa inna kaseeran min riwayat at-tarikh allati nahtajuha خاصة في هذا البحث مذكورة بالأسانيد، سواء كانت هذه الأسانيد في كتب التاريخ نفسها ككتاب الطبري، كتاريخ الطبري، أم في كتب الحديث كصحيح البخاري ومسند أحمد وجامع الترمذي، أم المصنفات كمصنف ابن أبي شيبة، أم في كتب التفسير التي تذكر بعض الروايات التاريخية بالأسانيد كتفسير ابن جرير وتفسير ابن كثير، وأحيانا في كتب خاصة تكلمت عن أوقات خاصة ككتاب حروب الردة للكلاعي مثلا، أو كتاب تاريخ خليفة ابن خياط المختصر.
Mana yake cewa fa naruddu qa'ilina, sai mu ba da ansa muna masu cewa lan yadi al-kathiru, da yawa daga tarihi ɗin nan ba zai ɓace ba, kama ta tasawwaru, kamar yadda kai kake surantawa kake tunani. Fa inna kathiran min riwayati tarikh, domin kuwa da yawa daga cikin riwayoyin tarihi allati nahtajuha, waɗanda muke da buƙata a kansu, khassatan fi hadha al-bahth, musamman a cikin wannan matsalar da muke tattaunawa akai, ita ce me? Matsalar abubuwan da suka faru tsakanin sahabbai bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in dai tarihin da ya shafi ire-iren waɗannan ne, to ba zai ɓace ba, ba don komai ba suna nan mazkuratun bil asanid. Duk irin waɗannan tarihin su suna nan an ambace su da isnadodinsu. Sawa'un kanar hadhihi al-asanid fi kutubi tarihi nafsiha, waɗannan isnadodi an ambace su ne a cikin littattafan tarihin su da kansu, ka tarihi Tabari, kamar tarih na al-Imam Tabari mai suna Tarihul Muluki wal Umam ko Tarihul Umami wal Muluk, an fi kutubil hadisi, ko kuwa an ambace su ne su waɗannan tarihi a cikin ainihin littattafai na hadisi, ka Sahihil Bukhari, kamar Sahihil Bukhari, wa Musnad Ahmad, da Musnad na Ahmad, wa Jami'i Tirmidhi, da Jami'i Tirmidhi, amil musannafat, ko an ambata a cikin littattafai ne al musannafat, kawanne sai ce ka Musannaf Ibn Abi Shayba, kamar ainihin littafin al musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, an fi kutubi tafsir, ko an ambace su ne a cikin littattafan tafsiri, allati tazkuru ba'd ar-riwayat at-tarikhiyya bil asanid, waɗanda sukan ambaci wasu riwayoyi na tarihi da isnadodinsu, ka tafsir Ibn Jarir, kamar tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, wa tafsir Ibn Kathir, da tafsirin Ibn Kathir. Wa ahyanan, wani lokacin kuma fi kutubin khassa, zaka ga irin waɗannan tarihi da muke buƙata an ambace su a wasu littattafai na musamman, takallamat an auqatin khassa, waɗanda su waɗannan littafai sun yi tarihin wasu lokuta ne na musamman, ka kitabi Hurubin Ridda, kamar littafin da ke da suna Hurubin Ridda lil Kula'i, na al-Kula'i ko al-Kila'i, kana iya karanta shi da ɗayan biyu, Kula'i ko Kila'i. Masalan, duk waɗannan littattafan an ambaci tarihohi a cikinsu da isnadodi. Masalan, ga misali, au kitabi tarihi Khalifa ibn Khayyat, ko kuma littafin ainihin wato tarih na al-Imamu Khalifatu ibn Khayyat al-Mukhtasar, wanda yake mukhtasar ɗin shi. Abinda wannan magana take cewa, ku da kuke cewa ba za a karɓi tarihi ba sai in ya zo da isnadi, to in ya zama bai da isnadin, wanda kuma da yawa akwai tarihi da ba shi da isnadi, ya za a yi kenan? Sai mala ya ce to alhamdulillahi, in dai tarihi ne wanda ake buƙata, ba wai kowace tarka-tarka ba, to duk gaba ɗaya malamai sun ruwaito mana shi da isnadi. Kenan tunda abubuwan da ake buƙata, musamman mas'alar da ake rikici ake tattaunawa a kanta, duk an ruwaito ta da isnadi, to ina ruwanmu da wadda ba ta da isnadi? Kun ga wannan amsa ce a dunkule ko? To amma akwai ƙarin tafsili a kanta wanda malam zai mana. Don haka sai yake cewa alqasdu, abin nufi dai, annana la na'jizu an najida sanadan li riwayatin min riwayati, ba zai yiwu a ce mun kasa samun isnadi ga wata riwaya daga cikin riwayoyin tarihi ba. Wa in ajazna, in kuwa har a kaddara cewa mun gaza, mun nemi wata riwaya ta wani tarihi mun kasa samu, walam najid sanadan, ba mu samar mata isnadi ba, fa indana aslun amun, to muna da wata ka'ida dunkulalliya ta gaba ɗaya, nattabi'uhu, wadda za mu bi ta, khassa lima waqa'a fi asri sahaba, musamman ma dai wannan ka'ida za ta yi aiki ga matsalolin da suka faru a tsakani ko kuma a cikin zamanin sahabbai. Wa huwa mawdi'u hadithina, wanda wannan ita ce matsalar da muke tattaunawa. Ala, wannan matsalar ba wata bace, wa huwa, ita ce sana'ullahi tabaraka wa ta'ala wa sana'u rasulihi sallallahu alaihi wasallama kama sayati ala sahaba. Yaban da Allah mai albarka da ɗaukaka yayi wa sahabbai, da kuma yaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbai, wanda wannan babi na musamman zai zo akan haka insha Allah. Dan haka fal aslu fihimul adala, asalin abin da aka sani game da sahabbai shine nagarta, su mutanen kirki ne.
Allah ya faɗi su mutanen kirki ne, manzo Allah ya faɗi su mutanen kirki ne. To idan aka samu wata riwaya ba ta da isnadi, sai ta zo ta ce su mutanen banza ne, to sai mu ce to ai muna da isnadin Qur'ani, kuma Qur'ani gaskiya ne shi ba shakka ko? To dan menene za mu ɗauki abin da Allah da kanshi ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, mu ajiye abin da yake ba shi da shaida daga kowa, hatta waɗanda suka faɗa ba su faɗi waɗanda suka karantar da su ba. Kenan Ƙur'ani ya ce mutanen kirki ne, sai ga wani labari wanda ba mu san daga suwa yake ba ya ce mutanen banza ne. Yanzu muna da hujjar da za mu gwada wannan labarin ma da Ƙur'ani? Ba mu da hujja balle mu ce mu watsar da Ƙur'ani mu ɗauki wannan labarin. Don haka kun ga muna da ƙa'ida, ita ce su sun tabbata mutanen kirki gare mu da tabbatarwar da Allah da manzon Allah ya. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan wannan isnadi ya zo a halin bai inganta ba, dan menene za mu ɗauki abin da bai inganta ba da ya zo a cikin tarihi mu hukunta shi a kan abin da ya inganta wanda ya zo a cikin Alkur'ani? Kun ga har a yau ma kenan wannan riwaya wadda tana da isnadin amma ba ingantacce ba, ita ma ba a da buƙatar ta, don me? Don ta saba ma Qur'ani. Idan kuma isnadinta ya inganta, duk da haka ta zo tana cewa su sahabban mutanen banza ne, to muna da maslaki guda biyu, muna da hanya guda biyu. Hanyar farko ita ce ko dai mu gano menene hakikanin ma'anar, mai yiwuwa akwai abin da wannan maganar take nufi wadda ba ta zo ne don ta saba wa Qur'ani ba, muna buƙatar mu gano ma'anarta. In ko ba mu gano ba, sai mu ce to wannan isnadi ya inganta ko eh, to Qur'ani ya fi shi inganci, dan haka Qur'ani ya zama mai ma'ruf, shi kuma wannan isnadi ya zama shaz, dan haka ya zama da'ifi kenan, ba za a karɓe shi ba, don me ya zo yana karo da abin da ya zo daga Qur'ani. Ashe in kun fahimce ni da kyau, duk wata riwaya da za ta zo tana gurɓata mana abin da muka yarda da shi na Alƙur'ani, muna da hanyoyi masu sauƙi na ilimi wajen waɗanda za mu iya bi mu zauna lafiya da abin da dama muke da shi, ba tare da wannan da ya zo a hargitse ya hargitsa mana wannan abin ba. Ina fatan mun gane. To amma bari malam mu ji me zai ce. Malam ya ce wa kullu riwayatin, duk wata riwaya ja'a fiha mat'anun ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wadda a cikinta aka ga wata suka ta zo game da sahabbai, nanzuru fi isnadiha, sai mu dubi isnadinta. Fa in kana sahihan, idan ya inganta, yunzaru ba'da zalika fi ta'wili hadhihi riwaya. To sai a tsaya sai a yi nazari, a yi bincike game da mecece gaskiyar ma'anar wannan riwaya wadda gata ta tabbata tana sukar sahabbai. Wa fi ma tadullu alaihim, menene take nuni zuwa gare shi ita wannan riwayar? Ko kun fahimta? Wa in wujida, in ku aka samu anna sanada da'ifun, shi isnadin mai rauni ne, aw lam najidha sanadan, ko kuma ba mu samu mata isnadi ba, fa indana al-aslu, to fa dama muna da asali a hannunmu. Menene? Wa huwa adalatu ulaika alqawm. Abinda muke da shi na asali shine waɗannan mutane mutanen kirki ne, ba zai yiwu mutuncinsu ya zube a wurinmu da jita-jita ko kuma da maganar da yake kowace iri ce ba ta kai nagarta da ingancin Alkur'ani ba. Ko kun fahimta jama'a? Wannan kenan. Izan to a ƙarƙashin haka kenan, inda qira'ati tarikh, yayin da muke karatun tarihi, labudda an naqra'ahu bi tamhisin, dole ne mu rinƙai muna karanta shi da tacewa, kama naqra'ul hadisa, kamar yadda in muna karatun hadisi muna tacewa. Wa akhassu tawarikh, to tarihi na musamman wanda ya zama wajibi mu tsaya mu tace shi, huwa tarihu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da yasa duk abin da zaka shafa a jikinka yana da saukin hadari fiye da abin da zaka shafa a idanka. Ko san me yasa? Duk abin da ka shafa shi a jikinka, duk matsalar da zai haifar maka ba zai hana ka gani ba, wanda zaka iya gudu daga wani bala'i wanda zai ritsa ka a wurin. Amma duk abin da zaka watsa ido fa, dole kai taka tsantsan, domin yayin da ka watsa barkono a idanka ko kafafuwanka lafiya lau suke, baka iya gudu. Amma in gyambo ne a jikinka ka watsa barkono a jikin, gudu ya kama fa, Tuni zafin zai za ka manta da zafin, sai ka je ka tsaya sannan ka ji shi. Abin da ya sa tarihin sahabbai yake da haɗari da muhimmanci, saboda idan wannan al'ummar ta lalace, sallah da azumi da zakka da hajji da Qur'ani komai ya lalace, don su suka ruwaito. Su ne sila, su ne sarka tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka datse su da cewa su mutanen banza ne, to duk ibadar da muke sunanta banza, sannan kuma yana nuna asalin addinin namu banza ne. Saboda haka bincike game da matsala da ta shafe su, Allah madaukakin sarki bai ɗauke ta da wasa ba, sai da ya ba da adalarsu. Domin me? Domin addinin da zai watsu ta hanyar su ya zama nagartaccen addini. To in wani ya zo da wata magana da ke nuna su lalatattu ne, sai a ce to wannan magana za ta jawo matsaloli. Na farko tukuna a dubi wanda ya yi ta, ya kai daraja Allah? Bai kai ba. To tun daga nan ya faɗi, tun daga nan ya faɗi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce mutanen kirki ne, wani ya zo ya ce mutanen banza ne. Yanzu wa man asdaqu minallahi qila, wa yafi Allah gaskiyar magana? Babu. To yanzu kenan wannan yana nuna duk inda ta daga daga sai mu koma mu tsaya akan asali. Ko kun fahimta jama'a? Duk inda matsala ta faru sai mu ce muna nan akan asali. Menene asali? Shine adalatu haula'il qaum, waɗannan mutane mutanen kirki ne. Sai in ka zo mana da maganar da te nagartar magana Allah, wadda za ta rusa maganar Allah din, wadda kuma ba za a same ta ba, domin babu wani wanda yake kamar Allah. Kenan babu wanda maganar shi za ta zama kamar Allah. Sannan a cikin Alkur'ani babu idda Allah ya tufka da warwara, babu idda Allah ya yabe su kuma ya dawo ya warware yaban. Duk inda ka karanto a Qur'ani gaba ɗaya yaban su ake yi. To tunda yaban su ake, in ka zo da wani abu na suka, to sai a ce ba Qur'ani ba ne. To tunda ba Qur'ani ba ne, menene shi? Wane ne ya faɗe shi? Yaya nagartar waɗanda suka ba da labarin? Ƙarshe sai ya zama kenan ƙoƙarin tabbatar da irin wannan maganar da ke karo da maganar Allah sukan mutuncinka ce kai ma, domin kana ƙoƙarin rugurguza da ƙaryata da nuna kuskuren jawabin da Allah ya bayar kenan. Kuma ƙa'idar Allah shine baya yaban mutumin da daga baya zai lalace. Yana daga cikin kuskuren da masu suka sahabbai suke yi. Kai zaka iya yabona, ta yiwu gobe mu ɓata. Idan har Allah ya ce wane nawa ne, har abada ba zai janye wannan kalmar ba. Kenan ashe duk wanda Allah ya yabe shi, to sai ka ɗauko ayar innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubaduna. Waɗanda duk ta gabata daga Allah cewa mutanen kirki ne, ‘yan aljanna ne, Allah ya yarda da su, to duk wata ɓarna da duk wata azaba, to wannan sun nesanta daga gare ta. Haka ka'idar Allah take. In ya riga ya condemning wane, ya ce wane na banza ne, to har abada kuma ba zai dawo ya ce na kirki ba ne. Don haka tun farko farkon saukar Ƙur'ani ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabbi. Tun da ya lalata Abu Lahab ya tsine mai albarka, har Ƙur'anin ya gama sauka ba a janye wannan magana ba, kuma Abu Lahabin bai gyaru ba. To haka waɗannan kuma da Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu. Wannan maganar har abada Allah bai warware ta a Qur'ani ba ko? To haka take. To duk wanda ya zo da cewa waɗannan mutanen 'yan wuta ne, sai a ce akwai wata magana mai nagarta irin wannan daga mai gaskiya irin Allah wadda ta warware, zai ce a sai mu ce to ka bar mu, ba mu buƙatar ta, ta Allah ta ishe mu. Jama'a kun fahimci ka'idar? Saboda haka hiwar, tattaunawa da kowa za ka iya yi, malami ne kai ko ba malami ba, abinda ake so shine ka gane logistics, ka gane ka'idojin tattaunawar. Shine komai girman mutum ya zo maka da cewa sahabi Abubakar mutumin banza ne, sai ka ce to yanzu ya zami da waɗannan ayoyin, ya zami da waɗannan hadisan, sannan yaya nagartar waɗannan ayoyin da hadisan take in an gwada ta da nagartar wannan magana taka? Sai ka ji in ya ce magana shi ta fi nagarta, sai a ce to yaya nagartarka da gaskiyarka take in an gwada ka da Allah? Idan ya ce ya fi Allah gaskiya, to kaga wannan kuma babu Babu buƙatar ka ci gaba da tattaunawa da shi, ya bayyana. Yana buƙatar ne yanzu a taimaka a samo mota, a samu ƙarfi su kai shi asibitin mahaukata. Ina fatar mun gane. Allah maraukakin sarki ya taimake mu. Don haka sai malam yake cewa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah, malamin musulunci Ibn Taymiyya Allah ya ji kanshi ya ce la budda an yakuna ma'al insani usulun. To kun ji jama'a, dole ne mutum ya zama yana da wasu ƙa'idoji kulliya waɗanda zai rinka gina ko menene akai, wato ƙa'idoji waɗanda suka game ko ina. Abin da yake nufi da ƙa'idoji kulliya su ne waɗannan da na faɗi. Wato dukkan mutum musulmi ya zan yana da wasu ƙa'idoji waɗanda duk sanda aka ɗauko wata magana wadda ita maganar reshe ce ko ɓangare ce, to zai gwada wannan maganar da wancan asali da yake da shi na gaba ɗaya. Shine asalin da muke da shi na gaba ɗaya a nan shine me? Sahabbai mutanen kirki ne. Hadhihi hiya alqa'ida al-kulliyya. To in wani ya zo da wata magana juz'iyya cewa ai wane da wane daga cikin su mutanen banza ne, sai a ce to ya kawo nassi wanda ke da nagarta irin nagartar wancan, wanda zai cire waɗannan da ya ƙirga daga cikin waccan jimillar maganar. In babu fa sai a ce to indana alqawaid alkulliya. Dan haka yake cewa labudda an yakuna ma'al insani usulun kulliya. Dole ne dukkan mutum ya zama yana da wasu ka'idoji waɗanda yake sun taɓo kowace ka'ida ko kuma ka'idoji ne a jimillance. Turaddu ilaihal juz'iyat, waɗanda duk sanda wasu ƙanana ko gutsatsarin maganganu suka taso, za a gwada waɗannan ƙa'idoji ƙanana da suka taso ko gutsatsari da waɗancan waɗanda suke manya ne. Liyatakallama bi ilmin wa adlin, dan ya zama yana magana da ilimi da kuma adalci. Summa ya'rifu juz'iyyat, sannan kuma sai ƙoƙarin gane waɗannan gutsatsarin maganganu waɗanda suka zo, kaifa waqa'at, yaya suka yi suka faru bayan ga ka'idoji manya-manya da ake da su. Wa illa, idan kuwa mutum musulmi bai zan yana da irin waɗannan ƙa'idoji manya a hannun shi ba, waɗanda yake gwada gutsatsarin ƙa'idoji in sun taso, fa yabqa fi kadhibin, to sai wanzu a cikin ƙarya, wa jahalin da jahilci, fil juz'iyyat, game da irin waɗannan gutsatsarin maganganu, wa jahalin da kuma jahilci, wa zulmin da kuma zalunci, fil kulliyati, game da su waɗannan ƙa'idoji manya-manya. A ƙarƙashin wannan fa yatawalladu fasadun azimun, sai barna mai girma ta faru. Dan Allah ku tsaya ku ji wannan magana ce ta ƙwararren malami. Misali, mu ɗauke ta mi misali akan abin da muke magana. Yayin da yanzu kana da ƙa'ida kulliya, ita ce Ƙur'ani ya ce waɗannan mutane mutanen kirki ne, mazansu da matansu, yaransu da manyansu. Ƙur'ani bai ambaci wani cikin waɗannan sahabbai ya ce wane mutumin banza ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ambaci wani cikin waɗannan mutane da Ƙur'ani ya tattara sai ce mutanen kirki ne. Manzon Allah bai ware wani ƙwaya ɗaya ya ce wane mutumin banza ba ne. To yanzu kana da ƙa'ida mai kulliya babba, to sai wani ya zo ya ce maka Abubakar ɗan murɗiyan mulki ne, Abubakar ya cinye gonar gado ta Fatima, ya cinye jaki, ya cinye ainihin godiya, ya cinye suturu da manzan Allah ya bar wa Fatima za ta gada. To sai ka ce yanzu kana da ƙa'ida kulliya, wannan maganar da ta zo mecece? Juz'iyya ce. Sai ka ɗauko ta sai ka gwada ta, wannan maganar ta yi daidai da maganar Allah? Ta yi daidai da Allah ya yabi mutumin da zai zama madamfarin mulki mai cinye gadon gona? To ba ta daidai ba. To tunda ta saba, in ka kafe a kanta, to shine sai ka wanzu a cikin ƙarya, sai zama waccan juz'iyya da kake faɗi mecece? Ƙarya ce, sannan jahilci ce. Wannan shine yasa sai ka ga yaro ɗan islamiyya a cikin Ahlus sunna in ya zauna yana sauraron kafcecen malami da za a ce mishi ayatullahi ko hujjatullahi a cikin shi'a, sai ga yana tuntsira dariya yana cewa wannan ƙarya yake yi. Saboda me? Saboda indahu qa'ida kulliya. Wannan ya zo yana magana akan wata mas'ala juz'iyya wadda wannan yaro in ya gwada ta sai ga ta saba. Ƙarƙashin wannan sai kalli wannan a matsayin maƙaryaci, sai kalli wannan a matsayin jahili. To dangane da ita mas'alar me juz'iyyar kenan. In ya dawo kuma ya dubi ita kuma kulliyar fa, sai ga cewa ya yi jahilci a cikinta, wato ya jahilce ta, wato ya jahilci adaltarwar da Allah ya waɗannan.
Sannan kuma ya zalunci waɗannan ayoyin da waɗanda aka yi magana a kansu. Ko kun fahimta jama'a? Don haka ya ku jama'ar Ahlus sunna, musamman ɗaliban ilimi, wallahi ku tashi ku koyi waɗannan abubuwan, domin da ilimi ne kawai ake iya faɗa da jahilci, da adalci ne kawai ake iya faɗa da zalunci. Yanzu nan wannan ba karatu ne da ya zo don ya goyi bayan Abubakar ko Mu'awiya ko Aliyu ko Ahlul Baiti ba. Karatu ne da ya zo don me? Don ya tabbatar da abin da yake dama tabbatacce ne. To in ka tsaya ka fahimce shi, shikenan ka samu natsuwa. To duk sanda wani ya zo maka da hayaniya, to kana da ƙa'ida kulliya, kuma zai zama a ƙarƙashin waɗannan ƙa'idojin daga radda aka fara karatun nan zuwa yau, zai zama babu wata matsala da za a taso maka da ita kowace iri ce. In dai ka fahimci karatun nan sai ka iya sarrafa ta, saboda kana da ƙa'idoji. Ba wai alkyabbar shi za ka duba da girman rawanin shi ba, da kambin da ake bashi shine ayatullahi hujjatullahi shine kaza. Abin da zaka duba shine ina matsayin nagartar abin da yake faɗi in an gwada da nagartar abin da Allah ya faɗi, sai kaga ta saba, sai ka gane nashi ba nagarta. Don haka sai waye gari akwai ƙarya da jahilci a cikin al'amarin shi. Sannan kuma yana ya jahilci abin da kai kuma ke wurinka na maganar Allah. Sai ka zo kana mamaki, to yanzu wannan kenan yanzu bai san ayar suratu Tauba ba, bai san ayar da Allah yake cewa was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar ba. Amsa ita ce ya sani. In ya sani, me yasa ya ƙi aiki da ita? Saboda ya kafirce mata, bai yadda da ita ba. Sai ka ce to ashe tarin kafiri ne a nan cikin alkyabba, kenan ba shi da sauran wata alfarma. A'a, in ya zama kuma bai sani ba, sai ka ga a'a, yanzu duk girman wannan bai san wasabiquna al-awwaluna ba, ashe tarin jahili ne, dan haka yake zaluntar waɗanda Allah ya yaba. A ƙarƙashin wannan zai zama kowane ne za ku zauna da shi ku yi magana, ba za ta gagara ba, ba za ta gagara ba. Domin cikin daƙiƙa 'yan maganganu masu sauƙi kawai za ka yi mishi tambaya akan abin da ya kawo fa, sai kasa baka ansa. To ya kasa baka ansa abin da ya kawo, balle kai ka fara bashi naka. Allah ya taimaka. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan ƙa'idoji. To a nan kuma malam zai magana dangane da naqdu ba'd al-kutub al-kutab al-mu'asiri. Naqdu ba'd al-kutab al-mu'asirin. Wannan ne dinne wannan, dan haka a gefe na sashi. Wato nan malam zai tattauna game da kwankwasa da zai wa wasu marubuta 'yan wannan zamani. Wato wasu ne da suka rubuce-rubuce a waɗannan zamunna da muke ciki dangane da tarihin musulunci da tarihin annabi da tarihin sahabbai da tarihin rigingimun da suka faru a tsakankanin sahabbai. To malam zai kwankwashi waɗannan, kuji irin cin gyaran su da zai yi. Malam ya ce lil asaf, sai dai kuma abin bakin ciki, shaghafal kathiruna fi zamanina hadha bi qira'ati al-kutub al-haditha. Da yawa daga cikin mutanen zamanin nan namu sun rudu da ainihin karatun littattafai da aka rubuta na wannan zamani, allati ullifat fi tarihi, waɗanda aka rubuta su a cikin tarihi, wallati tahtammu bi jamalil qissa, waɗanda su waɗannan littattafai kawai suna ba da muhimmanci ne wajen kyautata labari, ya za su yi su tsara labari yadda zai daɗi, daɗin labari kawai, au tashwihi sura, ko kuma gurɓatar da surar ainihin labari, au huma ma'an, ko kuma labarin ya zo akwai kyakkyawan tsari mai daɗi a cikin shi, akwai kuma gurɓataccen abu a cikin shi gaba ɗaya. Bi ghaddin nazari an sihhatiha, irin waɗannan littafan suna kwararo irin waɗannan labarai ne ba tare da duban ingancinsu ba, aw adami sihhatiha, ko kuma duban rashin ingancinsu. Shin sun inganta ko ba su inganta ba, su dai waɗannan littafan kawai kwararowa suke. Almuhimmu dai kissar ta yi daɗi, ko kuma in ta muni ce ta yi muni. Ko kun fahimta jama'a? Amma ta inganta ko bata inganta ba, to haka ire-iren waɗannan marubuta suke yi. Ka kutubi Abbas al-Aqqad, kamar littattafan Abbas al-Aqqad, wani ba masare ne. Gashi nan a ƙasa mala yake cewa lahu silsilatul abqariyat, yana da littattafai silsiloli ne, wato jeren giya ne, abqariyar wane, abqariyar wane.
Waɗannan kaɗan daga cikinsu jama'a ga su, waɗannan littafai sun kusa shekara 30 na tara su, ga su duk baki ɗaya su ne mala yake ishara. Kun ga Abqariyatu Siddiq, gashi Abbas Mahmudin al-Aqqad. Yanzu wannan wai tarihin Sayyidina Abubakar ne Siddiq ne yake yi. To waɗannan na daga cikin irin littattafan da kwararo kisa suke, ta inganta ko bata inganta ba. Almuhimmu shine in mai daɗi ce su tsara ta ta yi daɗi, in mummuna ce su munana ta, su gurɓata ta yadda za ta munana. Sannan ga wannan littafin Abqariyatu Umar, gashi nan hadda hoton shi mawallafin, ka gan shi nan zuru zuru kamar Bayahude, Mahmud Abbas Mahmud al-Aqqad, gashi. Sannan Fatimatu Zahara wal Fatimiyun, nan ma ka gani gashi. To waɗannan irin littattafan suna daga cikin littattafan zamani na tarihi waɗanda masu waɗannan littattafan suka rubuta su, ba abin da ya shafe su abin ya inganta ko bai inganta ba. To waɗannan littattafan, abin mamaki, yau in ka tafi haya Islam da ainihin tertiary institutions na Arabiya da dirasa Islamiyya da faculties na Islamic studies da makamantansu, galibi za ka ga su ne maraje, wato su ne littattafan da aka ɗauka waɗanda ake tsotso tarihin da ake producing handout ga ɗalibai waɗanda za su dawo cikin gari su zama malamai. Ka san akwai matsala, ina fata an gane. Sannan malai yake cewa a kutubi Khalid Muhammad Khalid, ko kuma littafan Khalid Muhammad Khalid, gashi shi kuma a ƙasa ya ce lahu kitabun, yana da littafi Khulafa'ur Rasul wa Rijalun Haular Rasul. Waɗannan daga cikin littattafan shi kenan. Khalid Muhammad Khalid mutum ne wanda ya sha raddodi masu ɗimbin yawa. Akwai gabar da na aje ta ne sai ta zo, in Allah so za mu zo mu tattauna akan littattafan Khalid Muhammad Khalid da shi Khalid Muhammad Khalid ɗin, da kuma menene malamai suka faɗi akan shi in Allah ya so. Sannan malai yake cewa au kutubi Taha Hussein, ko kuma littafan Taha Hussein, shi ma wani adib ne. Daga cikin irin littafan shi ga littafin shi na adab, gashi Taha Hussein Hadithul Arba'a. Duk waɗannan suna daga cikin ire-iren littafan shi. Wannan na Mahmud al-Aqqad, ku dubi wani littafi na shi Haqa'iqul Islam wa Abatil Khusumihi. A cikin wannan littafi in ka ji sunan littafin gashi da daɗi, cewa haƙiƙanin al'amari game da addinin musulunci da kuma ƙarerayin masu jayayya da musulunci. To amma sai ka koma a nafsu huwa shi kanshi min khusumil Islam, saboda abubuwan da yake rubutawa a ciki gurɓata musulunci yake yi. Me yasa? Adib ne kawai, malami ne na Arabic literature, sai ya ce zai yi rubutu game da tarihi, bai da ilimi da ka'idojin tacewa da tantance tarihi tun daga wurin karantawa da wurin yadda za a rubuta. Kawai abin da yake dubawa, yana dubawa ne ala tariqa adabiyya, yaya za a rubuta tarihi ta hanyar kawai literature, yadda tarihin zai yi daɗi. Kawai abin da yake kula da shi kenan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Sai ke cewa au kutubi George Zaidan, ko kuma littattafan George Zaidan an-Nasrani, shi ma wannan Kirista ne yake rubutu dangane da tarihin musulunci. Gashi a ƙasa mala ya ce lahu kitabu tarihi tamaddunil Islami. Wannan mutumin shi ma mun aje shi gefe guda, sai mun je can gaba akwai inda za mu ɗibo littafan shi mu zo mu tattauna game da sharrin da ke cikin ainihin littafan shi in Allah ya so. A wannan lokaci ne zan yi ƙoƙarin abubuwan da zan gabatar muku da su a cikin shafi 2, shafi 3, wato tattaruwar maganganun da malamai suke akan ire-iren waɗannan mutanen, don ku riƙe su su zama muku hujja na faɗaɗa bincike insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam ya ce au ghairihim, ko kuma waɗansu ma dai minal muhdasina, daga cikin waɗannan malamai waɗanda, ko kuma daga cikin waɗannan marubuta waɗanda suke fararru ne daga baya, waɗanda ba a san da irinsu a musulunci ba. Fa ha'ula'i, sai malam ya ce to kaga irin waɗannan, inda ma ya takallamuna an tarikh, yayin da za su zo suna magana game da tarihi, yahtammuna bisiyaq, sun damu ne da yadda za su kwararo labari kawai, wa jamalil qissa, da kuma daɗin wannan labari, wa husnul sabki, da kuma kyakkyawan yadda ta taho da tsarinta, bi ghaddin nazari amma idza kanat hadhihi alqissa sahihatan am la. Suna masu kawar da kai game da wannan kissa da suke so su ba da ita mai daɗi ko mai muni ko mai ban mamaki, shin wannan kissa ta inganta ko bata inganta ba, ba ruwansu da wannan aikin. Wa ba'dhum, Wasu daga cikinsu ma yaqsudu tashwiha, da gangan ne yake irin waɗannan rubuce-rubucen saboda yana da manufa ta gurɓata tarihin, lihajatin fi nafsihi, saboda wata buƙata da ke cikin zuciyar shi wadda yake so ya cimma. Almuhim, abin muhimmanci dai a wurin irin waɗannan, an ya kussa alaika qissatan jamila, ya baka labari mai daɗi kawai, ya inganta ko bai inganta ba. Jama'a, kun ji wannan dangane da naƙadi game da irin waɗannan mu'asirai kenan. Allah ya kiyaye. Sannan sai kuma naqdu ba'd al-kutub wa mu'allifuha fi tarikh, sai kuma irin gyare-gyaren da malamin zai yi wa wasu littattafai da kuma mawallafan waɗannan littattafai game da ainihin tarihi. Malam ya ce wa min al-kutub allati yajibu al-hadaru minha, na daga cikin littattafan da ya zama wajibi a guje su. Awwalan, na farko, al-Aghani, littafin al-Aghani li Abul Faraj al-Asfahani, wa huwa kitabu samar. Yace wannan littafi na Abul Faraj al-Asfahani littafi ne dama na hira. Ina ma'ana haka? Wato littafi ne kamar shafa labari ne, kamar Alfu Laila wa Laila ne, littafi ne na tatsuniyoyi, labarun da da na yanzu ne kawai. Wa shi'ir, kuma littafi ne wanda ke ɗauke da waƙoƙi. Wa tarab, littafi ne na a karanta a more, wato entertainment, zaka karanta abubuwa kawai ka ji daɗi. Walakinnahu, sai dai tare da cewa ka ji fa yadda wannan littafi yake ko kamar bai da alaka da tarihi, amma kuma shabahu bi kafirin min al-akhbar al-batila, ya cika shi da labarai na ƙarya a cike waɗanda suka shafi sahabbai da Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma fa littafi ne na tatsuniyoyi kawai da hirarraki da morewa, amma sai ta kawo labarai kuma waɗanda suka shafi sahabbai da Ahlul Baiti game da mutunci ko kuma rashin mutunta su. Ina fata an gane. Wannan littafi, jama'a, yana daga cikin littattafan da malamai suka tsoratar akan karanta shi. Zan zo zan ƙara bayani akai ba da daɗewa ba insha Allah. Saniya, na biyu, Al-Iqdul Farid, littafin Al-Iqdul Farid libni Abd Rabbih, na Ibnu Abd Rabbih, wa huwa kitabu adabin aidan. Shi ma littafi ne na literature, is for Arabic literature, wato littafi ne na sanar da kai al'adu da ɗabi'un Larabawa kawai. Amma kuma walakinnahu lam yakhlu min ta'ani, wannan littafi bai kubutu ba, yana nan cike da soke-soke game da mutuncin sahabbai. Kaga wannan littafi ma yana daga cikin littafan da yake wajibi ne a tsoratar kuma a tsorata da shi. To wani abin mamaki jama'a, musamman ban san sauran jami'o'i ba, wanda diye jami'ar Bayero ta Kano daga shekaru 27 zuwa yanzu, a iya sani na, ba su da littattafan da suka dogara da su da yawa a wajen literature yan adam irin waɗannan a jami'ar Bayero. Har sai da ta kai littafin wasu ɗalibai sukan ɗauke shi su sace shi su ɓoye a library, saboda in an ba da assignment bai so ya zo ya samu wani ya je ya ara, sai ya ɗauke Ikidul Farid sai ya je ɓoye shi. Yadda in aka ba da assignment sai shi ya san inda ya ɓoye shi, sai je ya ɗauko shi, wato ba zai bar shi a cikin cataloging na library a yadda yake ba. Tsawon shekaru da na sani a jami'ar Bayero, waɗannan littattafai guda biyu, Al-Iqdul Farid da Al-Aghani, wallahi wannan yana daga dalilan da yake waɗannan littattafan guda biyu har in ka je kasuwar Kurmi suna daga cikin littattafai masu tsada tsiya a waɗancan lokacin. Yayin da zaka je littafin adab bai wuce ₦10, ₦20, ₦30, sai ka je a wannan lokacin sai ka samu wannan ₦70, ₦100. Misali nake yi, ina fatar an gane. Allah ya kiyaye. Salisan, na uku daga cikin littafan da yake wajibi a tsorata da su, littafin Al'imamatu wa Siyasa. Littafin Al'imamatu wa Siyasa al-mansub ibn Qutayba, wanda aka danganta shi ga Ibn Qutayba, wa huwa makzubun alaihi, ƙarya aka mai, ba shi ya rubuta shi ba. Wannan littafin ina da darasi na musamman da zan yi muku akan shi, shi ma sai mun je can wata gaba zan zo da littafin da kawo dalilan da ke nuna ƙaryar ba Ibnu Qutayba ne ma ya rubuta shi ba. Misali, sai a ce Dan Fodiyo ne ya rubuta littafi, amma sai a ji yana ba da labarin wa'azin da aka yi a Makurdi, Dan Gungun ya yi wa'azi. Misali, ina son ku gane irin yadda labaran da ke cikin littafin. A ce Dan Fodiyo ne ya rubuta littafi, amma a cikin littafin sai a ji Dan Fodiyo Shehu Usmanu fa da ya rasu shekara kusan 200 da ta wuce yana ba da labarin wa'azin Makurdi wanda Dan Gungun ya yi. Wannan dalili ne akan me?
To shine, to irin soki burutsun da ke cikin littafin Al'imamatu wa Siyasa kenan. Sai mun je zan zo da littafin sukutun da guda, za mu yi darasi na musamman akan gaɓoɓin da ake dogaro da shi a kai. To a daidai wannan lokaci za mu zo da littafin mai naƙadin shi. Akwai aiki insha Allah. Sai malam ya ce rabi'an, na huɗu daga cikin littafan da suka wajaba a tsoratar kuma a tsorata da su, Murujuz Zahabi, Murujuz Zahabi lil Mas'udi. Wannan littafi yana da haɗari. Wa huwa bila asanid, littafin yana kwararo labarai ne, baya danganta labaran daga wurin waye samo su. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Allah ya ji kanshi, bari ku ji abin da ya ce fi tarikh al-Mas'udi min al-akadhib ma la yuhsihi illa Allah. A cikin littafin Tarihul Mas'udi akwai ƙarerayin da ba wanda zai iya kididdige su sai Allah. Fa kaifa yusaqu bi hikayatin munqati'atil isnad? Yaya za a amince da labarin da yake ya zo ne ta hanyar gutsurarren isnadi, fi kitabin, a cikin kuma wani littafi, qad urifa bi kasratil kadhib, wanda aka san shi da yawan ƙarya? Shi littafin dama ya shahara da yawan ƙarya, sannan kuma sai aka ga wani labari na banza kuma ya zo da gutsararren isnadi. Abin ya yi yawa, ga maita, ga shegantaka, ga hauka. Ina fata an gane. Wannan magana Ibnu Taymiyya ya faɗe ta a mujalladi na 4, shafi na 84 a cikin littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah, al-Hafiz Ibn Hajar mai Bulugul Marami, Allah ya ji kanshi, bari ku ji abin da ya faɗi. Shi ko ya faɗi wannan magana ne a cikin Lisanul Mizan, littafin shi ne, a mujalladi na 5, shafi na 532, Maktabul Matbu'at al-Islamiyya, wanda aka buga a madaba'ar buga littafan musulunci. Gashi Ibn Hajar ya ce wa kutubuhu, littattafan shi Mas'udi, tafihatun, littattafai ne waɗanda suke ba su da ainihin kima, wato littattafai ne waɗanda suke abin da ke cikinsu ba kima ce da su ba. Bi annahu, domin kuwa shi mai littafin, kana shi'iyyan, dan shi'a ne, mu'taziliyan, kuma ba mu'tazili, shine shege da hauka kenan. Ina fata an gane. Kowace siffa ɗaya daga cikin biyun dameji ce, balle ta haɗu akan mutum ɗaya. Ibn Hajar ya faɗi wannan maganar. Wannan kenan. Khamisan, littafi na biyar, Sharhu Nahjil Balagha, sharhin Nahjul Balagha, sharhin Nahjul Balagha na Ibnu Abil Hadid. Gashi, li Abdul Hamid Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Ba mu'tazili ne yayi shi, kuma yayi shi ne don wani mugun sarki wanda ya sarauci ƙasar Iraki, dan shi'a, ko wani waziri na shi'a a ƙasar Iraki. Ya yi shi ne don neman kusanci zuwa ga wannan ainihin waziri. Wa huwa da'ifun inda ulama al-jarh wa ta'dil. Shi ainihin Ibnu Abil Hadid mutum ne mai rauni a wurin ainihin malaman ilimin hadisi na jarh wa ta'dil. Kaga abu ne mai sauƙi, tunda aka ce malaman jarh wa ta'dil, sai ka je ka ɗauki littafin Al-Kamil fi Du'afa'ir Rijal, da littafin Lisanul Mizan na Ibnu Hajar, da littafin Mizanul I'tidal, da makamantan littattafai ire-iren waɗannan waɗanda suka kawo tarihin waɗanda aka jarhanta su, aka tabbatar da cewa mutanen banza ne. Sai ka je ka ga menene suka faɗi game da wannan mutum. Ga cikakken sunan shi, Abdulhamid Ibn Abdul Hadid, shine ya sharhin Nahjul Balagha, mujalladi 33. Malam yake cewa ballin naziru ya ce ai ma wanda yake bincike fi sababi ta'alif Ibn Abil Hadidi li kitabihi hadha yajidu nafsahu mulziman bi an yashukka fil kitabi wa sahibihi. Wanda duk ya zo zai yi bincike game da dalilin da yasa Ibn Abil Hadid ya rubuta littafin ko, to zai gano cewa lallai lazimi ne yayi shakka game da littafin da kuma mai littafin. Me yasa malai ya faɗa haka? Sai ce faqad allafahu min ajli al-wazir Ibn al-Qal'ami. Ya rubuta wannan littafi ne saboda al-wazir Ibn ko Alqami. Wannan mutum, jama'a, ya ja kashe musulmin da sun wuce 50,000 a hannun Tatar, kamar yadda yake 'yan shi'a yanzu suke jan kashe musulmin da Allah kaɗai ya san iyakarsu a Iraki. Ɗan shi'a ne, ya zama waziri ne na ainihin khalifa na daular musulunci, amma yana ɓoye aƙida shi. Sai je ya haɗo kai da Tatar. Tatar sai suka zo suka kifar da gwamnatin musulunci, suka kashe khalifan musulunci, sannan suka kashe dubunnan musulmi. To wannan wazirin Sababin shi ne Ibnu Abil Hadidi ya sharhin Nahjul Balagha domin ya samu kusanci zuwa gare shi. Allazi kana sababan, wanda shi Ibnu al-Alqami ɗin nan sababi ne daga cikin sababba, wato shine ya kasance dalili fi maqtalin miliyon muslim, wajen kashe musulmi miliyan fi Baghdad, a ƙasar Baghdad, ala yadi Tatar, a hannun ainihin Tatar. Sai mun kai gabar da ta dace nan ma za mu tsaya mai muku wannan tarihin in Allah so. Yanzu ana bayani ne dangane da gano waɗannan littattafan waɗanda su ne sources, daga su ne masu rikita tarihin nan suke tsotsowa. Ina fata an gane. Hatta inna kasiran min ulama'i shi'a zammu sahibal kitabi wa kitabihi. Malam ya ce kai ko qala al-Khawansari an kitab ibn Abi al-Hadid hadha. Al-Khawansari wanda yake malamin shi'a ne, ku ji abin da ya faɗi game da littafin nan na Ibn Abil Hadidi, cewa ya sannafahu li khizanati kutubil waziri Mu'ayyaduddin Muhammad ibn al-Alqami. Yace ai Ibn Abil Hadidi ya rubuta wannan littafi ne dan ya saka a cikin jimillar littattafan wazir Mu'ayyaduddin Muhammad ibn al-Alqami. Kaga yanzu ana tabbatar maka da sababin rubuta littafin, sai aka kawo maka daga malaman shi'a su ma sun tabbatar da cewa ya rubuta littafin ne dan ya hidima zuwa ga wannan waziri na shi'a. A ina aka ɗauko wannan magana? Gashi a cikin Raudatul Jannat lil Khawansari, wanda yake ɗan shi'a ne, a mujalladi na 5 shafi na 20 zuwa na 21. Sai malam ya ce hatta anna kasiran min al-ulama shi'a, har ma da yawa daga cikin malaman shi'a, zammu sahibal kitabi wa kitabihi, sun ainihin wato zargi wannan littafin wa kitabahu, sun kuma zargi littafin. Faqala al-Miraza Habibullahi al-Khu'i, Miraza Habibullahi al-Khu'i dan shi'a ne, bari ka ji abin da ya faɗi. Ya sifu Ibn Abil Hadid, da ya zo yana siffanta Ibn Abil Hadid ya ce laysa min ahli diraya wal asari, ba shi daga cikin ƙwararrun malamai kuma bai san hadisi ba. Wa anna ra'ayahu fasidun, kuma mugun ra'ayi ne da shi. Wa nazaruhu kasidun, kuma binciken shi durƙusasshen bincike ne, yana da gazawa wajen bincike. Wa annahu aksar ko aksara min al-lajaj, sannan ya yawaita kawo matsaloli waɗanda suka haifar da fitintunu da rigingimu. Wa annahu adalla kasiran, kuma ya batar da al'umma da yawa. Wa dalla an sawa'i sabil, kuma shi ma ya bace daga hanya wadda take daidai. Wane ne ya faɗi wannan? Shine Miraza Habibullahi al-Khu'i, wanda yake ɗan shi'a ne, mutumin ƙasar ainihin Iraki. Amma an kitabihi, to game da littafin shi fa wasafahu al-Miraza, sai shi wannan ainihin Miraza ya siffanta shi bi sifatin idda, da siffofi mabambanta daban-daban. Minha, daga cikin siffofin ya ce jasadun bila ruh, littafin nashi jiki ne ba ruhi. Me kenan? Mushe. Yaduru alal qishri dunan libab, littafin duk kewaya wadda yake yi wato kamar ice ne amma babu bawo a jikin shi. Me kenan? In ya soke ka to rauni zai maka. Walaysa lahu kathiru fa'idatin, ya ce littafin ba shi da wata fa'ida mai yawa. Fihi ta'awilatun ba'ida, a cikin littafin akwai ta'awilance ta'awilance waɗanda sun yi nisa daga abin da yake daidai. Tashma'izzu an ittiba, waɗanda ɗabi'u suke kyamar irin waɗannan ta'awili. Wata ko an hattiba'u, wato ɗabi'u suke kyama suke gudu daga irin waɗannan ta'awili. Watan firu an hal asma, sannan kuma kunnuwa idan suka ji irin wannan suna gudu suna kyamar ire-iren waɗannan abubuwan da suke ji. Wannan magana ɗan shi'a ne ya faɗi akan wannan sharhi na Nahjul Balagha na Ibn Abil Hadid. Gashi malam ya ce ka duba littafin Minhajul Bara'a, sunan littafin kenan, sharhu Nahjul Balagha lil Miraza Habibullahi al-Khu'i. Shi ma sharhi yawa littafin Nahjul Balagha, da ya zo nashi sharhin ne yake nuna siffofin da ke ga wancan sharhin na Ibn Abil Hadid, waɗanda waɗannan siffofin su suka sa bai cancanta a mai da shi madogara ba. Don haka ya tashi ya rubuta nashi sharhin a mujalladi na 1 shafi na 14, taba'atu Dar Ihya'i Turathi al-Arabi bi Beirut, wanda ainihin Darul Ihya'i Turathi al-Arabi suka buga a Beirut. Jama'a kun ji. Sai kuma littafi na shida daga cikin littafan da za a tsoratar da kai dangane da karatu a cikinsu na tarihi, Shine Tarihu al-Yaqubi, tarihin da aka fi sani da al-Yaqubi. Wa huwa kitabun kulluhu marasil, littafi ne wanda yake duk abin da ke cikin shi marasil ne. Abin da ake nufi da marasil shine sai a danganta magana, ita maganar wanda aka ce ya faɗe ta, sai a ga wanda ya ruwaito daga gare shi ba su yi zamani guda ba. Ma'ana wanda ke ba da labarin wane ya ce, sai a bincika sai a ga ba su yi zamani guda ba. To ya za a iya gane nagartar wannan magana? Sai yake cewa la asani da fiha, babu isnadai ainihin a cikin waɗannan ainihin wato wannan littafi, wato maganganu ne da shi Yaqubi ya rinka danganta, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, bai kawo isnadi ba. Wa sahibuhu muttahamun, kuma mai littafin ma malamai sun tuhumce shi. Kenan shi ma sai ka koma ka duba littafan jarhu wa ta'dil din can da muka faɗi. Jama'a, waɗannan su ne kaɗan daga abubuwan da malam ya so ya ɗan buga mana misali ainihin da su insha Allahu ta'ala. Idan kuka dubi gabana yau, cike yake da littafai masu ɗimbin yawa waɗanda na zo ne da su ba don mu buɗe ko ɗaya daga ciki mu karanta ba, sai don kawai in nuna muku su kuma in yi muku ishara zuwa ga abubuwan da ke cikinsu. Don haka gabana nan littattafai ne nau'i biyu dangane da maganar da muke. Akwai littattafan da suka shafi irin maganar da muka yi, wato littattafan da suke da haɗari a cikin tarihi, kuma a nan ƙasar ko ba a nan ƙasar ba an mai da waɗannan littattafai madogara, ana yaɗa sharrori da su. Wajibi ne mu faɗakar tare da cewa ba mun zo da dukkansu ba ne, sai dai ishara ta ishi mai hankali. Nau'i na biyu na littattafan da ke gabana nan su ne littattafai ne waɗanda su kuma in ma za ka dogara da tarihi, to ire-iren waɗannan littattafai da makamantansu ne ya kamata ka dogara ainihin da su, waɗanda na san cewa tun a ranar farko ta wannan karatu na zo muku da da yawa daga cikin ire-iren waɗannan littattafai, amma na ce akwai buƙatar ka ƙware game da ƙa'ida da ilimin tacewa da tantance abubuwan da za ka ɗibo daga waɗannan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Amma ina so ku gane cewa kamar yadda na faɗa, a nan ƙasar tamu to nan ce matsala ta fi girma, saboda matsalar da ake fama da ita ita ce, wallahi wasu sun je suna karantarwa a faculties ko kuma department na Islamic studies ne saboda tsautsayi kawai. Asali ba Islamic studies suka so su karanta ba, amma sun kasa samarwa da jami'ar da za ta ɗauke su da combinations, wato su samarwa da jami'ar irin cancantar da za a ɗauke su don ya karanta science ko social science ko art. Sai zama ba shi da zaɓi, sai aka ce to ko ya yadda zai karanta Islamic studies, sai je karanta Islamic studies. Na ɗaya, ba shi da ainihin background, wato bai karatun musulunci ba, bai karatun larabci ba, wato dai zai je karanta ne don ya samu dai digiri kawai, don ya samu digiri. Sai je duk karatun da zai galibi da turanci zai yi, duk abin da ya shafi larabci bai san shi ba. To yadda shi yake ɗin nan, haka kuma da yawa ake samun wasu malamai a cikin jami'o'in ƙasar nan tamu. Za ka ga malami ne, dokta ne ko profesa ne a cikin addinin musulunci, amma wallahi tallahi wani ba zai iya karanta maka ahalari ba. Akwai su a Najeriya nan, kuma in suna jina, ni ne nake wannan magana kuma ina cikin hayyacina da taitayina, suna da dukkan yancin su kai ni kotu mu zauna mu buga. Lallai a jami'o'in Najeriya akwai ɗibga-ɗibgan lakcarori tun daga professors har da doctors waɗanda yake ba su san ahalari ba, ba zai iya karanta ahalari ba, amma professor ne a Islamic studies. To tsakani da Allah, addinin ƙasarmu yana cikin haɗari. Dokta ne a Islamic studies, ba zai iya takhrijin hadisi ƙwaya ɗaya ya gane ya inganta ko bai inganta ba. Dokta ne a Islamic studies, littattafan musulunci mafi yawancinsu in ba dukansu ba da larabci aka rubuta su. Tun da yake bai taɓa iya buɗe littafi ƙwaya ɗaya na larabci ya je ya ɗauko wata magana ya zo ya haɗa ta a cikin reference ba, saboda me? Har ya zama dokta ko ya zama professor bai iya larabci ba. Don haka daga cikin idda yake zuwa ɗibo references ɗin shi ba zai iya zuwa ya karanto littafan larabci ba. To ina ne yake zama mishi marji'i? Irin waɗannan su ne suke dogaro da ire-iren waɗannan littafai waɗanda jiya na fara ishara a kai. Gashi Islamic History na A. Rahim, wannan littafin suna dogaro da shi.
Wannan littafin ba madogara ba ce a cikin tarihin musulunci, domin rubuce-rubucen A. Rahim bai sha bamban da rubuce-rubucen Mahmud Akkad ba. Shine abin da kawai suke ƙoƙari ya za su tsara maka tarihi ya baka sha'awa ko kuma na jin haushi ne ko makamantan haka, amma ina nagartar abin da suke rubutawa, daidai ne ko ba daidai ba ne, wannan bai dame su ba. To akwai haɗari a ce wannan ya zama daga cikin references na Islamic studies na Najeriya, musamman a Islamic history. Sannan sai wannan wanda shi ma a jiya na ainihin zo muku da shi, gashi West Africa and Islam na Peter B. Clark. Peter B. Clark gashi Bayahude ne, ya rubuta tarihin musulunci da kuma gudanuwar haɓaka tarihin musulunci a yammacin Afirka. Akwai haɗari a ce za a dogara da wannan a wajen rubuta tarihin musulunci da za a zo a karantar da ɗaliban da su ne za su dawo su shigo gari. Ƙungiya kaza ta ce ta tura wane je karanto Islamic studies, makaranta kaza ta ce ta tura wane je karanto Islamic studies. Me aka karantar da shi? Waɗannan irin gurɓatattun labaran aka karantar da shi. Ya zo su suna alfahari malamin suna da digiri akan addinin musulunci. Me yake da shi? Digiri yake da shi akan tarihin Yahudawa. Akwai haɗari. Sannan sai wannan wadda na kawo muku shi ma a jiya, gashi ya ce Muhammad at Mecca, Montgomery Watt, gashi shi ma ba Yahude ne. Tarihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi sallama, gashi da turanci. Waɗannan littattafan suna daga cikin ainihin maraje, littattafan da ake dogara da su a cikin tarihi a ƙasar nan tamu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. To sa'an nan idan kun fahimci wannan maganar jama'a, to za ku gane malamai ba su ja baki sun yi shuru game da ire-iren waɗannan rubuce-rubuce ba. Nan gabana wani littafi ne wanda Dr. Imaduddin Khalil ya rubuta shi, gashi ya ce Al-Mustashriqun wa Siratun Nabawiyya, Orientalist da yadda suke rubutu game da ainihin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin wannan littafin ya ɗauko labarai da bayanai akan irin waɗannan littafan, yana nuna maka sharri da haɗurransu. Me ya kai ba Yahude maƙiyin manzon Allah ya ce zai tarihin manzon Allah? Sannan zai tarihin manzon Allah da yaren shi, yaren da mafi yawancin musulmi kuma ba sa jin shi. Kun fahimta jama'a? To kuna buƙatar ku samu wannan littafin ku karanta don ya haskaka muku game da sharrin irin waɗannan littafan. Wannan kenan. Sa'an nan sai littafin As-Sunnatu Qabla Tadwin, Dr. Muhammad Ajjaj Al-Khatib, gashi nan wannan malami ne a cikin ainihin kulliyatu shari'a wa tarbiyya ta ainihin ƙasar Dimashq. Wannan malamin ya rubuta littafi kuma ya faɗi tarihi da haɗurran irin waɗannan Yahudawa masu wannan rubuce-rubucen. To kana buƙatar ka samu wannan littafin ka karanta. Sa'an nan sai kuma Malam Mustapha Suba'i, shi kuma ga littafin shi As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'il Islami. Wannan littafin shi ma ya tsoratar game da haɗarin waɗannan Yahudawa masu ire-iren waɗannan rubuce-rubuce. Idan ba ku manta ba, a makonnin da suka wuce sai na ce muku alhamdulillahi wannan littafin an samu an fassara shi da turanci. To wannan ita ce fassarar da ke hannuna. Ina 'yan boko waɗanda suka ƙware game da karatun turanci, muna ba ku shawara ku nemi wannan littafi, gashi The Sunnah and Its Role in the Islamic Legislation, As-Sunnatu wa Makanatuha fi Tashri'il Islami, da turanci malamin ya rubuta. Sannan Bilal Philips, wanda shi ma professor ne a cikin Islamic studies, gashi ya littafi Usulul Hadith, the Methodology of Hadith Evaluation. Wannan littafin a cikin shi shi ma ya tattauna game da ƙa'idojin rubuta tarihi da kuma haɗarin waɗannan masharranta daga cikin waɗanda suka yi ta ire-iren waɗancan rubuce-rubuce a cikin sani ko a rashin sani, waɗanda suka gurɓata ainihin musulunci. Sannan ga wani malami da ya rubuta Al-Burhan fi Tabri'ati Abi Huraira min al-Buhutan, Al-Sheikh Abdullahi ibn Abdul Aziz Aliyu Nasir, gashi ya kamata ka samu wannan littafi. Yana kawo hujja ne game da kuɓutar da Abu Huraira daga sharrori da ƙazafi waɗanda Yahudawa da Kiristoci da ainihin 'yan Shi'a suka haɗu su ne wa Abu Huraira. Haka wani malami shi ma alƙalamin shi bai gaza ba, sai ya ce gashi Difa'un an Abi Huraira, kare Abu Huraira.
Sannan Ajjaj al-Khatib yana da littafi wanda ya sa mishi Abu Huraira Rawiyatul Islam. Abu Huraira shi ya ruwaito musulunci. Duk waɗannan littafan, kamar yadda na ce, tsuntsunto su muke kawai mu buga misalai akai don ka gane cewa wannan gurɓataccen tarihi da ake kawo maka, wato son zuciya ce ko jahilci. In ba haka ba, malamai sun faɗakar game da sharrin da ke cikin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sa'annan sai wani malami, Difa'un anis Sunna wa Raddu Shubahil Mustashriqina wal Kuttab al Mu'asirin. Wannan malamin ya zauna ya rubuta kariya game da sunna da kuma shubuhohi da waɗannan Yahudawa suke kawowa game da ainihin abin nan tarihin sunna da masu riwayar sunna daga cikin sahabbai da waɗanda suka zo bayan su. Kana buƙatar ka samu wannan ainihin littafi. Wanda ya rubuta shine Dr. Abdul Khaliq Abdul Ghani Abdul Khaliq. Kana buƙatar ka samu wannan ka karanta shi. Haka wani malami ya sake cewa Difa'un ani Sunnatul Mutahhara, a Sheikh Ali ibn Ibrahim Al-Hashish. Gashi, kana buƙatar ka samu wannan ka karanta. To bayan wannan sai littafin wani professor wanda ya ce Buhuthun fi Tarihi Sunna Al-Mushriqa ko Al-Musharrafa, Dr. Akram Ɗaya Al-Umari. Dr. Akram Ɗaya Al-Umari, wannan malamin ya zauna ya naƙasha su, domin malami ne yana jin Turanci, yana jin Faransanci, yana jin Almaniyanci, yaren Jamus. Don haka wannan ya ba shi damar karanta abubuwan da suke faɗi da kuma yi musu raddi da naƙadi a cikin wannan littafin nashi da waɗansu littafan nashi. Kana buƙatar ka karanta. Daɗin daɗawa, Alhadis wal Muhaddithun, gashi na ainihin Muhammad Muhammad Abu Zahara. Wannan ma yayi ƙoƙarin tattauna haɗurra da ke cikin ire-iren waɗannan littafai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To sa'an nan dangane da gano ƙa'idojin tarihi a zamanance, sai aka samu Mustapha Suba'i ɗin can mai littafin As-Sunna, sai littafin Min Rawa'i Hadaratina, Min Rawa'i Hadaratina, Ad-Doktor Mustapha Suba'i. Gashi wannan littafin, sai aka samu wani fassara shi, Civilization of Faith: A Journey Through Islamic History. Yanzu wannan littafin in ka karanta shi zai baka jimillar ka'idojin yadda zaka fita daga duk ruɗanin da ake kawo game da tarihi. Ga na Larabcin shi ga 'yan Arabiya, ga na Turancin shi ga 'yan boko. Don haka babu wani uzuri da zaka ce to ai kai abin da aka faɗa maka kenan. Samu na Larabcin, kai ɗan Arabiya ne, karanta. In kai ɗan boko ne, samu na Turancin ka karanta. Amma kawai a zaunar da kai a gaya maka ƙarya, ka zama samma'una lil kazibi, to Allah ya kiyaye. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To sa'an nan dangane da littattafai da mutane suke haɗuwa da su a kasuwa ko a library, ka je ka sayi littafi kawai, to malamai ba su zauna kawai ba. Babban malami a Sheikh Mashhur Hassan, gashi ya zauna ya rubuta wannan littafi, Kutubun Hazzara Min Hal Ulama'u, littattafan da malamai suka tsoratar game da su. Wannan littafin zai kai wajen mujalladi 10, domin yanzu yake aikin, yanzu nan mujalladi 2 ne, don haka ya sa mishi Almajmu'atul Ula. Littattafan nan duk da muka yi magana a kansu, sai da malamin na ya kawo su, yana cewa wannan littafin malamai sun yi magana, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, dan kana buƙatar ka samu wannan littafin. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To sa'an nan kuma waɗannan littafi ya kamata ka dogara da su? Shi kuma wani malami sai ya ɗauki ɗaya layin, sai ya ce Kutubun Asna Alaihal Ulama'u, littattafan da malamai suka yabe su. Gashi shi ma ya ce Almajmu'atul Ula, Kutubul Aqida, sai da ya kawo jirangen littafi 102. Wani malami ne ya wannan? Gashi Idad Abdul Ilah ibn Usman Ashaya. Waɗannan littattafan, kamar yadda na ce, dama ba na zo da ko ɗaya ba ne don a karanta a nan, amma makasudi don yi muku wannan faɗakarwar, kuma don ku gane ashe aikin nan ba da ka ake yin shi ba, kuma aikin nan ba wai kawai na je na sai littafi ne in je in karanta duk abin da ke ciki shikenan in zo ina baza wa mutane ba. Sai ya zama ina da ilmomin da suke taimako na wajen jagoranci na dangane da karantawa da tace abin da zan rubuta ko in zo in faɗi. Ina da wannan ilimin? Eh. A bani da wannan ilimin, ashe bani da ahaliyar na in zo in karantar da tarihi kenan ko kuma in zo in rubuta. Dan haka ya rage duk wanda zai magana akan tarihi sai ya lura haɗarin da ke cikin rubutu game da tarihi bai gaza game da haɗarin da ke cikin rubutu game da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Za mu ci gaba da karatu insha Allah.
To sai malam ya ce, al-maqsadu Thani, manufa ta biyu, liman naqra'u tarikh. Daga cikin manufofin da suka sa ainihin wato malamin ya rubuta wannan littafi, akwai faɗakar da kai akan liman naqra'u tarikh, gawa za mu karanta tarihi. Me yake nufi wannan jumlar? Ba yadda kake fahimtar ta haka yake nufi ba. Ba wai wa za mu zaunar mu karanta wa tarihi ba, littafin tarihin wa za mu zauna mu karanta mu dogara da shi. Ko kun gane? Littafin waye ya kamata mu karanta a cikin tarihi wanda za mu dogara da shi? Izan to tunda dai ka ji waɗancan jawabai, sai mu ce liman naqra, to gawa za mu karanta littafi, wato littafin wa za mu karanta? Aljawabu, sai mu ce da kai amsa ita ce, huwa idza kunta tastati'u an tabhasa fil asanidi wa tamhisiha, idan har zaka iya karanta littattafai waɗanda ke ɗauke da isnadai da kuma tace isnadodin, faqra lil Imam at-Tabari, to ka karanta littafin al-Imam at-Tabari. Wannan littafin kenan shine littafin Tarihul Umam wal Muluk. Fa huwa al-umda, wannan malami madogara ne, bin nisbati lil ladhina yaktubuna fi tarihi, ga waɗanda suke rubutu a cikin tarihi. To barin ɗan yi bayani. Ina son idan malami na magana ka rinka natsuwa kana fahimtar me yake cewa. Sai da ya fara cewa in za ka iya bincike game da isnadodi dame da kuma tace su, ka bincika ka gano wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. In za ka iya wannan aikin, to ka je ka karanta wannan littafin. To sharaɗin in ba za ka iya ba fa, to kar ka karanta wannan littafin, ba zai zama madogara ka ba, saboda dalili ɗaya: shi littafin ya tattara tarihi ne a jimillance kamar yadda muka yi bayani a jiya, da na gaskiya da na ƙarya, kuma malamin yana sane da na gaskiyan, yana sane da na ƙaryar. To amma me yasa ya kawo su gaba ɗaya? Saboda ya kawo isnadi. To duk littafin da ake kawo isnadi a ciki na waɗanda ke iya tacewa ne bayan sun karanta su gane wannan ya tabbata a ɗauka, wannan bai tabbata ba kada a ɗauka. Kenan wannan na daga cikin sirrin da yasa da yawa suka fada cikin ruɗani, dan suna zuwa su ɗauki littafin na Imam Tabari, sai su karanta, sai su ɗauko tarihi, sai su ce Tabari ne ya faɗa, Tabari ne ya ruwaito. Haka ne, amma da ya ruwaito ya ce maka ya inganta? A ya ruwaito ne. To ai yana nufin ka duba isnadin da kai ka je ka ɗauki isnadin hadisin ko tarihin kai da ka sani. In ka samu wanda ya faɗi wannan magana, sai ka ce maganar da ka ce Tabari ya kawo ta, kaga fan da ya kawo ta? Sai ce ƙwarai da gaske. Sai ka ce to amma yanzu kai baka ga abin da ke cikin wannan magana ba? Sai ya ce kamar me? Sai ka ce wannan ƙara duba aka gani, baka ga illar da ke ciki ba? Sai ya ce, sai ka ce to kaga baka da cancantar ɗauko magana daga wannan littafin. Sai ya ce dubi riwayar wane ce fa maƙaryaci. In ya ce to ai bai sani ba, sai a ce zauna, sai a ɗauko littafin Mizanul Itidal, sai a buɗa, sai a ce kaga tarihin wanda ya ruwaito wannan magana, sai ya dafa kai. Amma professor ne a cikin Islamic history. Don haka akwai gwajin gwala. Na faɗi wata magana karatuttukanmu na baya kuma ba zan janye ta ba, ita ce karatu da muke ce muku ku je ku yi waɗannan jami'o'i da waɗannan makarantu, ana cewa ne don ba a da wasu, amma wallahi ba ana nufin wai suna ba da karatu ne mai nagarta gaba ɗayansu ba, sai abin da ba a rasawa. Sannan sharri na biyu da ya biyo baya, waɗanda suka je suka yo karatuttuka a ƙasashe, suka yo ilmomi ingantattu, in suka zo za su shiga irin waɗannan jami'o'i da FCEs, sai waɗancan da ke ciki sai su tare su. Ban san ko kun san haka na faruwa ba. Ku je Jami'ar Bayero da ke Kano, abin da ya sa jama'a nan na fi sani shi yasa nake yawan misali da nan. Ka je ka ga yadda suka kafa suka tsare duk wani wanda ya je yo karatu, suka san cewa akwai haɗarin wannan ya zo ya zauna a faculty nan ko a department ɗin nan. In suka zo sai su tare shi, sai su hana shi shigowa. Idan ya zo ne da digirin shi guda ɗaya yana so ya masters, sai su ƙwarzabe shi har sai sun kore shi. Wallahi ba girma ba arziki, marigayi Malam Jafar ya bar Jami'ar Bayero ya tafi Sudan ya yi masters, saboda tsoron da suke in wannan ya gama masters a nan, ya zo ya fara PhD ya gama a nan, to su kuwa buzunsu ya ƙare. Ina ma'anar haka?
Kana karantar da darasi akan addinin Musulunci, kai professor ne, amma baka iya karanta Inna a'tainakal kautsar ba. Sai wannan alarama da ya haddace Qur'ani da duk kira'o'i ya zo ya zama lecturer a wurin. Kai kan gudawa ta same ka wadda ba magani. To don haka tun farko ba za su bar irin shi ya shigo ba. Kun ji ɗaya? Haka Dr. Ibrahim Jalo ya fuskanta a College of Education da ke Jalingo. Da ya je zai shiga, nan ma suka tare shi, ba girma ba arziki, ya koma yana karantawa El Kanemi da ke Maiduguri. Yana so ya zauna a garinsu, yana karantarwa a makarantar da ke kusa da gida, yana amfanar da dangin shi mutanen garinsu, amma sai suka ki ɗaukan shi. Saboda me? A lokacin wani shugaba daga cikin shugabannin wurin cewa yake, in muka bar wannan ya shigo, kwana nawa mu ya rage mana anan? To me yasa kana dokta kana tsoron dokta? Ko kuwa jama'a, babu magana tsoro, babu magana tsoro. Domin ni na ga dokta a harshen Turanci da ya ga ga inda ya kware, shi ya tafi lalubowa wannan department ɗin wani dokta a wani fanni na Turanci, ya ce dan a zo a haɗa dan department ɗin ta zauna daren dam. Me yasa? Saboda ya san cewa yana da confidence a kan shi, ya yadda da kanshi. Ko kun fahimci wannan da kyau? Don Allah ka tafi garin Sokoto ka tambayi Dr. Mansur Ibrahim da yaya suka bashi ya gama PhD da kyar da kyar a faculty na Islamic Studies. Me yasa? Suna ganin akwai haɗari. Wannan yana da digirin shi guda daga Jami'ar Islamiyya, yana da digirin shi daga Jami'a Omdurman daga Sudan, yana da diploma daga kaza, ya zo ya masters, ya zo ya PhD, suna nan to su ka kaza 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 kaza. To me ya ja irin wannan tsoron? Wannan ya ja waɗannan makarantun, kamar yadda muka ce, muna ce muku ku je ku yo karatu cikinsu, ba don muna nufin cewa akwai nagarta da kima ga abubuwan da suke bayarwa duka ba. A'a, akwai ƙwararru a cikinsu, ba ma condemning su gaba ɗaya, amma muna cewa akwai wasu da yawa da aka dogara da su, su kuma sun dogara akan irin waɗannan rubabbun littafan ne. Kenan yanzu ina mafita? Mafitar ita ce wannan aikin da muke yi. Je ka kayo karatun. Idan ka je kayo karatun, sannan muna sanar da kai akwai malamai a gefe ƙwararru. Don haka kullum muke cewa mai hikima daga cikinku shine wanda ya je yo karatun digiri ɗin da diploma na zamani, in NCE ne da menene menene ya je yayo, sai kuma ya zo ya samu gogaggun malamai ƙwararru wanda ke gefe guda, sai su karantar da shi ya darrabantu ya ƙware. To ire-iren waɗannan in muka haɗa makaranta suka zo suka karantar, to su ne za su rinka samar da malaman da ake fatan a ga irinsu a duniya. Na haka wannan project ɗin ba na yanzu ba ne, bishiyar dabino ce, mai yiwuwa wanda ya shuka ta ba zai ci 'ya'yanta ba. Don haka duk wani matashi da yake tunanin wannan aikin aiki ne wanda yake na nan da kwana 7 ko shekara 7 ko shekara 10, to wallahi akwai kuskure a cikin aikin shi. Aiki na gyara yana ɗaukar lokaci, ɓarna ita ce ba ta buƙatar lokaci. Kafin nan da ƙarfe 10 na dare za mu iya rusa masallacin nan gaba ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Amma ba ni tunanin gobe iwar haka kuma za mu iya tada gini mu mai da shi haka. Kenan ashe in kun fahimce ni, waɗannan jami'o'in akwai alkhairai masu ɗimbin yawa a ciki, to aje a yi karatu a ciki. To waɗannan sharrorin da ke ciki kuma fa, to muna tsoratarwa game da sharrorin ne ba game da jami'o'in ba. Kenan in kun fahimce mu, ashe ba mu ce kar ku je ba, za ku je, amma za ku je da taka tsantsan. To amma isharar da muke muku kuma, reni da 'yan jami'o'i suka yi wa malaman cikin gari, muke cewa akwai kuskure kuma, domin akwai ɗimbin malamai a cikin gari waɗanda ba sa karantarwa a jami'o'i. Hakika sun fi malaman jami'o'in yawa, sun fi su ilimi, amma saboda ba su haɗa kansu da wata jami'a ko wata babbar makaranta ba, sai har ake ganin nagartar karatunsu ba ta kai ba. To ire-iren waɗannan kaje suka koyar da kai, to in aka zo aka ce yau ga makaranta an gina nursery da primary, yau ga makaranta an gina ta secondary.
Yau ga makaranta za ta fara ba da diploma, to ana nan ana nan sai ka ji an ce wannan makarantar za ta fara ba da digiri. To irin wannan makarantar ce za ka je ka yo karatu. In ka shiga duniyar wannan fagen, to ba a bakka a baya ba. Amma wallahi yanzu in ka je kai karatu daidai da digirin Najeriya, duk ƙasar da ka shiga duka, ban rage maka ba, fara daga nan kusa su ina Sudan ko? To ba Sudan ba, Nijar. In ka shiga Nijar sai ka rena kanka. Kana yin karatu a jami'ar Najeriya na musulunci, ka shiga jami'ar Nijar ta musuluncin nan, kana zuwa sai ka ga cewa mustawarka bata kai ba. To me ya faru? Hakan ka tafi Sudan, balle ka je ƙasar Masar, balle ka je Syria, balle ka je Saudi Arabia, sai ka ga cewa gaba ɗayan ana magana ba ka san ma me ake ciki ba gaba ɗaya, saboda kai an karantar da kai wani outdated syllabus ne. Wani syllabus aka karantar da kai tun zamanin da, wanda yake malaman da suka rubuta shi yanzu sun mutu, su kansu ba suna da rai yanzu da tuni sun ce a cire shi a kawo wani. To don haka ku fahimci waɗannan maganganun namu, domin kar wani ya je ya kuskure ya ce to ai mala ya ce a daina karatu a jami'o'in nan, a'a, ko kuma mala ya ce ai duk ba su iya ba. A'a, isharar da muke shine akwai haɗurra a cikin wasu da suke karantarwa wadda kuma suna zuba wannan haɗurran a cikin ɗalibi. To shine wace hanya kuma za a bi a gyara, shine nake cewa ita kuma hanyar ba ƙaramar hanya ba ce, tana da tsawo. Domin da abu ne mai sauƙi in ka je ka gama yau karatu mai kyau ka dawo ka zauna ka karantar a wannan wurin, to da al'amarin zai zama da sauƙi. Amma in ka dawo din kuma sai su taɗiye ka, sai su hana ka shigowa. Ko kun fahimci wannan? Ku je ku ga irin dambarwar da suke da Malam Mansur a Sokoto. Zai zo wa ɗalibai lacca mai inganci akan abu, sai wani ya zo sai warware laccar gaba ɗaya. Ba wai bayan ya zo da nufin ya warware laccar ta Malam Mansur ba, a'a, Malam Mansur ya zo musu lacca akan abu ingantacce, sai wani ya zo sai ya ɗauko waɗannan gurɓatattun sai zo yana faɗi. Da ya fara faɗi sai ɗaliban sai su rinka ɗaga hannu, sai malam wannan abu ai ba daidai ba ne, ga littafi kaza ai ba, sai wuri ya ruɗe. To sai atmosphere sai ta fara canza, sai ne ya fara canza. Yaya yara mu ne musu lacca suna cewa ba daidai ba, kuma suna kawo handout sai a ce ai daga wane ne, ai daga wane ne, to dama wane ya zo ne don ya mana kaza. Saboda kawai su sun yi karatu ne don mutum a ce mai dokta ko a ce mai professor ko dan samu salari ya rinka cin abinci. Allah ya taimaka. Don haka jama'a kun ji sharaɗin karanta littafin Ibnu Jarir tabari, sai in zaka iya bincike game da isnadi da kuma tacewa. Malam ya ce wa idza kunta la tastati'u an tumahhisa al-asanida, idan ko ba za ka iya tace isnadodi ba fa, faqra lil Hafiz Ibn Kathir fi kitabihi al-Bidayah wan Nihaya. Shikenan sai ka karanta littafin al-Hafiz Ibn Kathir al-Bidayah wan Nihaya. Nazo muku da shi nan, littafi ne wajen mujalladi 20 ne. To duk matsalar da ta faru ta tarihi, Ibn Kathirin na ɗaya yana kawo ingantacciya ne. Idan ko ya kawo ta ba ingantacciya ba ce, sai bayyana ƙarya ce. To don haka zai iya zama madogara ga wanda kawai karatu yake so ya gane me gaskiyar kaza. Walil Hafiz zahabi fi kitabihi Tarikh islam. Haka kuma zaka iya karanta littafin babban malami al-Imam zahabi mai suna Tarihul Islam. Shi ma wannan littafin yana da irin waccan sura. Shi wani lokacin ma zai kawo isnadin sannan ya takhrijin isnadin, wani lokacin ba zai kawo isnadin ba sai ya bayyana kissar ta inganta ko kuma bata inganta ba. Dan haka in matsayinka bai kai ka iya tacewa ba, to waɗannan malaman sun rubuta sun tace, sai ka iya karanta haka dogara da nan. Walil allamati Abubakar ibn al-Arabi, haka kuma ka karanta littafin babban malami Abubakar dan Arabi fi kitabihi, a cikin littafin shi mai suna Al-Awasim min al-Qawasim. Cikakken sunan littafin shine Al-Awasim min al-Qawasim fi tahqiqi mawqif as-sahaba ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Awasim min al-Qawasim, wato samun tsari daga bala'o'i na irin labarai da aka rinka bayarwa game da tantance maka menene matsayin sahabbai bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan littafin littafi ne juz'i ɗan ƙarami haka, amma littafi ne mai fa'idoji masu ɗimbin yawa. Akwai inda za mu je za mu yi darasi na musamman akan littafin, zan zo da shi in Allah so. Sannan akwai wani wanda ya sake rubuta bayan bayan Ibn al-Arabi, mutumin ƙasar Yaman, al-Imamu Ibrahim al-Wazir. Shi kuma nashi littafin sunan shi shi ma Al-Awasim min al-Qawasim fi Zabbi an Sunnati Abil Qasim. Al-Awasim min al-Qawasim fi Zabbi an Sunnati Rasulillah, shi mujalladi 10 ne. Wannan littafin yana kawo maka tarihin tsaf ingantacce, ya inganta maka, ya kawo maka na ƙaryar tsaf, ya nuna maka ƙaryar da ke cikin shi. To wannan littafin ma za ka iya karanta shi in ba za ka iya karanto waɗancan ɗibga-ɗibga ba. Malam ya ce wa huwa, shi littafin Al'awasim min al-Qawasim na Ibn al-Arabi, min afdalil kutubi allati takallamat an hadhihi al-fatra, na daga cikin littattafai mafi falala waɗanda suka yi magana game da wannan lokaci. Wannan lokaci? Lokacin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa min al-kutub al-mufida fi tarikh, daga cikin ainihin wato littattafai masu fa'ida a cikin tarihi, fi hadhal babi, game da wannan matsalar da muke magana, wato me ya faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya mukhtasarun, wannan ainihin wato waɗannan littattafai, wa hiya ko mukhtasarun, littattafai ne takaitattu ko mukhtasaratun ya kamata, wa hiya mukhtasaratun walakinnaha nafi'atun, littattafai ne takaitattu sai dai suna da amfani. Mislu, misali na farko, Marwiyatu Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari. Kun ga wannan littafin, fa'idar shi ta kai matuƙa, don zai zo ya sake magana dangane da Abi Mikhnaf ɗin nan. Duk shegantakar tarihohin nan da suka ringa faruwa ta hanyar wannan mutumin ne. Za mu zo mu magana akan shi a wani babi na musamman insha Allah. Wannan littafin zaka iya karanta shi, yana da fa'ida, takaitacce ne, lidoktor Yahaya Ibrahim Al-Yahya, sunan malamin kenan da ya rubuta shi. Saniyan, na biyu, Al-Khilafatu Rashida wa Daulatul Amawiyya min Fatihil Bari lidoktor Yahaya Ibrahim Al-Yahya. Wannan littafin ma yana da matuƙar muhimmanci da inganci. Salisan, na uku, tahqiqu mawqifi sahaba min al-fitan, tabbatar da matsayin da sahabbai suka samu kansu a cikin fitinar da ta farko musu bayan rasuwar manzon Allah, Dr. Muhammad Amhazun, na Dr. Muhammad Amhazun ko Umhazun. Rabi'an, na huɗu, Asrul Khilafatir Rashida Dr. Akram Diya Al-Umari, wanda nake muku ishara ɗazu, wannan professor ne. Asrul Khilafatir Rashida. Khamisan, na biyar, Marwiyatu Khilafati Muawiya fi Tarihi Tabari li Khalid al-Ghaif. Wannan littafin yana da fa'ida. Sadisan, na shida, At-Tabaqat al-Kubra, littafin Tabaqat al-Kubra libn Sa'ad, na al-Imam Ibn Sa'ad, wa huwa kitabun muhimmun jiddan, littafi ne mai matuƙar muhimmanci, haythu inna al-mu'allifa yanqulu riwayatihi bil asanid, mai littafin yana kawo maganganun shi da isnadodi, kuma sau da dama yana magana akan isnadodin nashi. Sabi'an, na bakwai, Tarihu Khalifa Ibn Khayyat, wa huwa kitabun mukhtasarun lakinnahu muhtammun bil isnad, littafi ne takaitacce wannan, sai dai yana ba da muhimmanci da isnadi. Tasi'an, ay thaminan, na takwas, Tarihul Madina libn Shubba, tarihin Madina na Ibn Shubba, wa huwa aidan kitabun Musnad, shi ma littafi ne mai isnadi. Tasi'an, na tara, Ahdath wa ahadithu fitnatil haraj, wannan littafin Dr. Abdul Aziz Dukhan, wannan littafin ma yana daga cikin littafai masu fa'idoji. Ashiran, na goma, Akhta'un yajibu an tusahhaha min at-tarikh, wasu kurakurai da ya wajaba a gyara su a cikin tarihi, lidoktor Jamal Abdulhadi wa Doktora Wafa Juma'a. Waɗannan malamai guda biyu su suka haɗu suka yi, namiji da mace, dukkansu doktor ne a cikin ainihin fage na tarihi. To waɗannan littattafai jama'a suna daga cikin littattafan da idan baka kai ka iya tantancewa ba, to zaka iya dogara da su don an tantance maka. Idan kuwa ka kai, to zaka iya haɗa duka biyun ka ci moriyarsu, ka ɗibo can da kanka ka tace, nan kuma ka karanta abin da an tace maka. Malam ya ce, wa mimma nuhazziru inda qira'ati kutubi tarikh, mimma nuhazziru inda qira'a Mimma nuhazziru inda qira'ati kutubi tarikh. Shin menene muke tsoratarwa ne a wajen karanta littafan tarihi? Wato wannan tambaya ce. Menene abubuwan da muke tsoratar da kai waɗanda muke cewa kai taka tsantsan sadda kake karanta littafan tarihi? Malam ya ce inda ma naqra'u kutubat tarikh ko nahzaru min an namila ma'a ra'ayil mu'allif. Sadda duk muke karanta littattafan tarihi to muna taka tsantsan ko muna tsoratarwa ko kuma mu rinka tsoro game da karkata da bin ra'ayin mai littafin. Kaji abu na farko da ake faɗakar da kai, ka rinka ƙoƙarin taka tsantsan game da bin ra'ayin mai littafin. Is domin kuwa labudda an nanzura ila asalin riwaya la ila ra'ayihi. Domin abin da yake wajibi shine mu dubi asalin riwayar da ya ruwaito ba zuwa ga ra'ayin shi ba. Domin zai ruwaito ba tare da ya canza ta ba, amma in ya ruwaito ta wani lokacin sai kuma ya zo wajen bayaninta sai karkatar da haƙiƙanin ma'anarta. To sai an yi taka tsantsan da wannan. Wa an natawakhal insafa inda alqira'a, sannan kuma sai mu kula da yin adalci a wajen karantawar. Wala budda an na'taqida wa nahnu naqra'u tarikh ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama amrayni isnaini. Yace kuma a yayin duk da muke karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole ne mu ainihin wato kudurci abubuwa guda biyu. Al'amrul awwal, al'amari na farko, an na'taqida anna ashaban nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hum khairul bashari ba'da anbiya'illahi. Dole ne mu kudurci cewa sahabban manzon Allah su ne mutanen da suka fi kowa kirki daga cikin mutane bayan annabawa salawatullahi wa salamuhu alaihim. Wa zalika, abin da yasa muka faɗi wannan magana ne, annallaha tabaraka wa ta'ala madahahum, saboda Allah da kanshi ya yabe su. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama madahahum, haka manzon Allah da kanshi ya yabi sahabban. Wa bayyana fi akthar min hadithin annahum afdalul bashari ba'da anbiya'illahi. Kuma a cikin hadisai masu ɗimbin yawa ba ɗaya ba, manzon Allah ya bayyana cewa su waɗannan sahabbai sun fi kowa daraja a cikin mutane bayan annabawan Allah salawatullahi wa salamuhu alaihim. Jama'a kun ji ka'ida ta ɗaya daga cikin ka'idojin da ake so ka ba da muhimmanci sadda kake karatun tarihin sahabbai. Ka kudurta cewa waɗannan mutanen kirki ne kuma Allah da manzon shi sun yi shaida cewa sun fi kowa bayan annabawa. Al'amru sani, abu na biyu da yake wajibi mu kudurce shi sadda muke binciken tarihin sahabbai, an na'lama anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ghairu ma'sumina. Mu sani da cewa su sahabbai ba ma'asumai ba ne, wato ba tsararru ba ne daga kuskure da laifuffuka kamar yadda annabawa suke. Na'am, tare da mun yadda da haka, nahnu na'taqidu al-isma fi ijtima'ihim, ɗaiɗaikunsu, fi ijma'ihim, wato ɗaiɗaikunsu ba ma'asumai ba ne, amma duk abin da kuma suka haɗu a kan shi to wannan abin ba zai yi wushi abin ya zama ba daidai ba. Amma in mutum ɗaya daga cikinsu ya ɗauki wata fahimta ko wani abu, to za a iya samun kuskure. Amma in har a ce sahabbai sun haɗu akan kaza, to wannan ijma'in nasu tsararre ne daga kuskure. Manzon Allah ba da shaida akan haka. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda annabi akhbarana ba mu labari anna hadhihi al-umma, cewa wannan al'umma la tajtami'u ala dalala, ba za ta taba haɗuwa akan bata ba. Wannan hadisi ne sahihi wanda al-Imam Ahmad da Ibn Abi Asim suka ainihin ruwaito shi. Tunda annabi ya ba da labarin cewa al'umma ba za su haɗu akan bata ba, wace al'umma ce ta farko cikin wannan jeren giya al'umma tamu? Sahabbai. To duk abin da suka haɗu akai, to shi abin tsararre ne daga ya zama kuskure ko ba daidai ba. Don haka fahum ma'asumuna min an yajtami'u ala dalala, su tsararru ne daga su haɗu akan abin da yake ɓata ne. Walakinnahum ka afradin ghairu ma'asumina, sai dai in suka koma ɗaiɗaikunsu to ba ma'asumai ba ne. Fal ismatu, tsaruwa mutum ya zama ma'asumi, to wannan ba ta tabbata ga kowa li anbiya illahi, tana tabbata ne ga annabawan Allah kadai, wa mala'ikatihi da kuma mala'ikun Allah. Amma ghairul anbiya, amma wasu mutane waɗanda ba annabawa ba, Wal mala'ika, da wasu mutane waɗanda ba mala'iku ba, fala na'taqidu ismata ahadin, ba mu kudurce cewa ko ɗaya daga cikin su zai iya zama ma'asumi ba. La Ahlul Baiti wala sahaba, la a'immati Ahlul Baiti wala ghairihim. In dai ɗaya ne cikin mutane ba annabi ba, to ba zai iya zama ma'asumi ba. Amma har aka samu al'umma irin sahabbai a ce ta haɗu akan kaza, to wannan ainihin abu ba zai taɓa zama a ce ainihin ya waye gari ya zama ba daidai ba. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Jama'ar musulmi, saboda yadda lokaci ya ainihin ƙure, za mu ainihin saurara a nan. Muna masu cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.